يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Anfal. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله سريع شديد العقاب.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، kamar ɗabi'ar mutanen Fir'auna, walladina min qablihim, da waɗanda suke gabaninsu, na kangare ma manzanni da kuma kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki. To irin wannan al'ada ta mutanen Fir'auna, wato Fir'auna da mutanen shi da kuma waɗanda suka gabace su, ta kangarewa manzanni da kafirce ma Allah, irin ta ce Ƙuraishawa suka yi, suka kangare ma Allah, suka ƙaryata da manzanni, sai aikinsu ya zama ɗai. Shine Allah ce kafaru bi ayatin lahi, sun kafirce ma ayoyin Allah. Fa akhadahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da azaba sanadiyar zunubansu. To kuma irin haka Allah ya makore shawa. Allah madauki sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, sun san shi, sun san dangantakar shi, sun san gaskiyar shi. Ya zo masu kuma da abin da suka tabbatar da gaskiya ne, amma suka kafirce, suka cutar da shi, suka fitar da shi daga mahaifar shi, sannan kuma suka bi shi inda ya hijira, suka yaƙe shi, daidai da irin abin da Fir'auna ya yi. Fir'auna ya ga ayoyi, shi ya rena Annabi Musa. Annabi Musa a gidan shi ya tashi, ya san gaskiyar shi, ya san ɗabi'un shi, ya san halayen shi. Da ya dawo ya ce Allah ya aiko shi zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya kangare, ya kuma ce ma Annabi Musa, inda gaske ne Allah ya aiko ka, zo muna da abin zai shaida haka. Annabi Musa ya zo masa da ayoyi, hannu da sanda, ya tabbatar da lallai wannan abun gaskiya ne, amma ya kafirce, ya ci gaba da azabtar da Bani Isra'ila, dangin Annabi Musa, ya tozarta su, ya kashe mazajensu, ya rayar da matayensu domin bauta, har ta kai ga Annabi Musa ya ce masa, laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura. Yace Fir'auna, ka sani sarai abinda na zo da shi daga wajen Allah ne, ubangijin sammai da kasai, babu shakka kai ɗin nan halakakke ne. Sai da abin ya kai ga haka. Ƙarshe Ya yi nufin ya yi amfani da ƙarfi ya murƙushe Annabi Musa da waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi. Allah ya umarci Annabi Musa da Bani Isra'ila da su bar gari cikin dare. Da yawa yi gari ya ga lalle sun bar gari. Nan take sa aka yi shela cikin gari da kewaye, ya ce kowa ya fito a bi sawun Annabi Musa da Bani Isra'ila. Suka bi sawunsu, abin da ya kuka san ya faru ya faru. Allah ya tsidatar da Annabi Musa da mutanen shi Bani Isra'il, ya kuma nutsar da Fir'auna da rundunar shi. Ya gadan ma Bani Isra'ila da gidaje da gonaki da dukiyoyi na mutanen Fir'auna. Wannan ya zama ƙarshen Fir'auna da mutanensa. To haka abin ya kasance lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qurayshawa sun san kowane ne, har annabi ya ce masu laqad labistu fikum umuran min qablihi afala ta'qilu. Kun san wane ne ni? Na zauna tare da ku shekaru da yawa, kun san gaskiya ta, kun san amana ta, ku ne ma kuke ce mani Muhammadul Amin, amma yanzu na zo da gaskiya kun karyata. Sannan cuta ta biyo baya. To shine Allah ke cewa ka da'abi ali fir'aun, kamar ɗabi'ar mutanen Fir'auna ta kangara da kafirci, wallazina min qablihim, da waɗanda suke gabaninsu, kafaru bi ayatin lahi, sun kafirce ma ayoyin Allah. Da haka irin abin da Fir'auna ya yi irin shi ne kuma Qurayshawa suka yi. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama Fir'auna da mutanensa sanadiyar zunubinsu, ya nutsar da su a cikin ruwa. Haka waɗanda suka gabace su. To irin wannan kuma ita ce al'adar Allah, wanda ya kafirce ya kangare a kama shi da azaba a halaka shi. To Qurayshawa ma haka Allah ya masu, ya kama su da azaba ya halaka su a ranar Badar. Allah maɗaukin sarki ya ba manzo Allah galaba a kansu, ya yaƙe su, ya ci nasara kansu. Inna Allah qawiyyun shadidul iqab. Lalle Allah mai ƙarfi ne wanda ba a rinjayarsa, ba kuma sama da shi a wajen ƙarfi. Shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Bayan wannan aya tana cikin ayoyin da Imamul Qurtubi ya mai da martani, ya yi raddi akan 'yan Shi'a waɗanda suke taƙaita Ahlul Baiti ga Alhassan da Husaini da Fatima, ko su ce Aliyu da Fatima da Alhassan da Alhusaini. To a cikin tafsirin Imamul Qurtubi ya ce rashin sanin Qur'ani ne yasa 'yan Shi'a suke cewa alu Muhammadin su ne wa'annan kaɗai. Ta ce Ƙur'ani ko ya nuna duk mabiyan mutum alayensa ne, don gashi nan Allah ya ce ka da'abi ali fir'auna, kamar ɗabi'un mutanen Fir'auna. Sai aka haɗa Fir'aunan da duk mabiyansa kan kafirci, aka ce musu alaye. Da aka taƙaita alaye ga Ali bin Abi Talib, Fatima, Al-Hassan, Al-Hussein, wannan jahilci ne. Da haka da alu da ahalu kalmomi ne masu faɗi, ba iya takaita su ga abu ɗaya. Da haka idan an ce alu Muhammadin, to ana nufin danginsa, matayensa, da ma duk wanda ya bi shi ya yi imani da shi. Irin wannan kuma ya ta maimaito a cikin Alkur'ani mai girma.
قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى: فعل هؤلاء المشركين المكذبين، فعل هؤلاء المشركون المكذبون بما أرسلت به، بما أرسلتك به، بما أرسلت به يا محمد. Ibn Kathir ya ce kuma wajen tafsirin wannan aya, Allah yana cewa aikin wa'annan mushrikai masu ƙaryatawa, wa'anda suka ƙaryatar da abin da muka aiko ka da shi ya kai manzon Allah, kama fa'ala al'ummul mukazziba, to aiki ne wanda al'ummomin da suka gabata suka ƙaryatar da manzanni suka yi qablahum, gabaninsu. Fa fa'alna bihim ma huwa da'abuna, sai muka yi masu abin da shi muka saba yi ga waɗanda suke ƙaryatar da manzanni. Ai adatuna wa sunnatuna fi amsalihim min al-mukaththibina min ali fir'aun min qabli wa min qablihim min al-umam al-mukaththibati bir rusul. Sai muka yi masu abin da shine al'adar mu, shine kuma sunnar mu a cikin ire-iren su daga cikin wanda suke ƙaryatar da manzanni, kamar abin da muka yi fir'auna da waɗanda suke gabanin shi cikin al'ummomi da suka ƙaryatar da manzanni. Alkafirina bi ayatin lahi, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, ai bi sababi dhunubihim ahlaknahu, sai Allah ya kama su da zunubansu, wato sanadiyar zunubansu muka halaka su. Fa akhadnahum akhadha azizin muqtadir, muka kama su kamu na mabuwayi mai iko, ba su kuce muna ba, ko ba wanda ya ɗau fansa a kansu. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, lalle Allah mai ƙarfi ne, mai tsananin uquba ne. La yaghlibuhu ghalibun, ba wani da ya sai rinjaye shi. Wala yafutu haribun, ba kuma wanda ya sai gudu ya tsere mashi a lokacin zai mashi azaba. Na.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ذلك wannan abin da muka ambata na ɗabi'un mutanen fir'auna wajen ƙaryatar da manzanni, wanda irin shi ne Ƙuraishawa suka yi. Allah ya ce kuma mu ma muka yi masu abin da shine al'adar mu, muka halakar da su. To haka Ƙuraishawa muka yi masu, muka halakar da su. To wannan abu da ya faru, ya faru ne bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, domin cewa Allah bai kasance ba yana canza ni'imar da ya ma wasu mutane hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai idan su suka canza ta da kansu. Wa anna Allah sami'un alim, wa anna Allah sami'un alim, kuma lalle Allah mai ji ne ko masani ne. Ka da'abi ali fir'aun, kamar dai ɗabi'ar mutanen fir'auna ta ƙaryatar da manzanni, wallazina min qablihim, da wanda suke gabanin su, kadzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryatar da ayoyin ubangijinsu. Fa halakanahum bi dhunubihim, sai muka halakar da su don sanadiyar zunubansu. Wa aghraqna ala fir'aun, muka nutsar da fir'auna da mutanensa. Wa kullum kanu zalimin, dukkaninsu fir'auna da mutanensa da al'ummomi da suka karyata manzanni gabanin fir'auna da mutanensa, dukkanin sun zama azzalumai, zalunci ne suka yi. Kuma Allah Halaka su da yayi ba zalunta su yayi ba. Wannan aya musamman ta farko, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. الشيخ العلامة الإمام محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله ya ce Allah ya fayyace ma'anar wannan aya a cikin wasu ayoyi daban-daban cikin Alkur'ani mai girma, waɗanda ke nuna duk abin da ya samu mutane na musiba, to su ne sanadiyar wannan musiba. Saboda luɗufin Ubangiji da tausayin shi da jinƙan shi, baya canza ni'imar da yawa mutane sai idan mutanen su ne da kansu suka canza ta. Kamar da Allah ce a wata ayar irin wannan, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ni'imar da yawa mutane sai idan su suka canza ta. To wannan rahama ce, jinƙai ne na Ubangiji. Haka ma Allah ya ce a wata ayar da ta fayyace wannan aya, Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wa ma asabakum min musibatin, duk wata musiba ta shafe ku, talauci ne, taɓarɓarewar tsaro, yunwa, mutuwa, tawayar amfanin gona, tawayar dabbobi, tashin hankali, rigingimu, yawan mutuwa, rashin lafiya da sauransu. Wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya shafe ku na musiba, kowace iri ce, karama ko babba, wadda za ta zo ta wuce ko za ta daɗe, fa bima kasabat aydikum, to ta faru ne sanadiyar abin da hannayenku suka aikata. An ambaci hannu don yawan aikinsa. Duk abin da ya faru na musiba, ku ne sanadiyya. Wa ya'fu an kathir, Allah ma yana afuwa akan abubuwa da yawa, domin walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala wajhiha min dabba. Da duk abin da mutane suke yi Allah yana kama su da wannan laifin, ai da yanzu ba kowa a doron ƙasa, da kowa ya gama halaka. Da haka ya ce a nan wa ya'fu an kathir, Allah yana afuwa daga abubuwa da yawa. Haka Allah ya ce a wata ayar, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, duk kuma abin da ya same ka daga mummuna daga wajen kanka ne. To da haka ‘yan uwa, ya kamata mu fahimci Alkur'ani. Akwai wani malami da ya rubuta littafi ya sami suna Asbabu al-Uqubat. Asbabul Uqubat, abin da ke kawo musibu, abin da ke kawo jarabawa, abubuwan da ke kawo kunci na rayuwa, tashin farashi, tsoro, kariyar tattalin arziki, tawaya da sauransu. Ya kakkawo ire-iren waɗannan ayoyi. To amma a yau mutane sun kasa fahimtar irin waɗannan abubuwa ɗin. Ga mu dumu-dumu a cikin laifi, dumu-dumu cikin zalunci, dumu-dumu cikin jahilci, dumu-dumu cikin cutar 'yan uwanmu. Musibu sun zo, mun koma muna jingina su ga shugabanni.
Malamai wanda ko yanda su suka fi kowa cancanta su fahimci wannan, sai suka ɗauke abin kacaukan daga Allah suka mai da shi ga shugabanni. Babu shakka zai iya yiwuwa shugabanni su zalunci talakawa, don tuna annabi ya faɗi za a yi shugabannin da za su yi sama da faɗi da dukiya, za a yi shugabannin da suke neman haƙƙinsu a wurinku, kowa su ba ku haƙƙinku. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mana mu zauna mu ta faɗa su suka yi mana, su suka yi mana, su suka yi mana, su ne basu ba mu ba, su ne basu ba mu ba, su ne sanadiyya, su ne sanadiyya. Allah bai ce mu yi haka ba. Sai ya shiryar da mu zuwa ga abin da zai amfane mu, abin da zai ɗauke mana musibu. Kalli abin da Allah faɗa cikin Bakara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To Allah ya faɗi sanadiyar musiba, sanadiyar kariyar tattalin arziki, sanadiyar yunwa, sanadiyar mutuwa, sanadiyar tawaya. Bayan ya faɗi wannan sai faɗi mafita, ya ce wa bashiru sabiri wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju' wal khawf. Lalle wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu na yunwa da tsoro. Me muke cikin zuwa Najeriya? Yunwa da tsoro. Haka kuma abun yake a ko'ina a duniya, ba Najeriya kaɗai bace take cikin wannan hali. Wala nabluwannakum, lalle wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat, da tawaya ta dukiya da rayuka da 'ya'yan itace. To bayan duk Allah ya faɗi wannan sai ce wa bashir sabiri, sai ba mu mafita, ya ce mu yi haƙuri daidai da abin da manzo Allah ya faɗa cewa in aka yi shugabanni masu zaluntar talakawa to su yi haƙuri. Annabi ce fasbiru fasbiru hatta talqauni ala alhawd, ku yi haƙuri har ku haɗu da ni ga tabkina. Kuma yau in za ka yi makanka adalci, in za mu makanmu adalci, za mu ga zaluncin mu talakawa a yau, musamman a ƙasarmu Najeriya, musamman a garinmu Zamfara, a jihar mu Zamfara, a garinmu Gusau. In ka auna zaluncin mu ya haura ya wuce zaluncin shugabanni in ma sun yi zaluncin. Duk wanda ka yi hulɗa da shi a yau ta kuɗi sai ka ga abin da baka so. Duk wanda ka ba amana ta aiki ko ta kuɗi ko ta amana ko ta magana, sai ya ci amanarka. Haka abin yake tsakankanin ɗaliban ilimi, haka yake tsakankanin masu mulki ko ka ce 'yan siyasa, haka yake tsakanin talakawa a wajen hulɗar kasuwanci da zamantakewa. Mun wayi gari kowa yana da ananiya, kowa kan shi ya sani, kowa manufarsa ya zai zalunci ɗan uwansa. Haƙoƙan jama'a sun hau kanmu, haƙoƙan iyali suna kanmu, haƙoƙan uwaye suna kanmu, haƙoƙan 'yan makaranta suna kanmu, haƙoƙan ma'aikata suna kanmu, haƙoƙa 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 ga sunan daban-daban. Muna cin haƙoƙan mutane, muna zalunci, muna yawo muna neman haram. Wanda ma ya nemi halal da haram, wannan mai sauƙi ne, ya auna shi da wanda shi haram ɗin kawai yake nema. Ga danna haƙoƙa, ga zalunci, ga ƙarya, ga munafunci, Zunubai duk sun dabaibaye mu. To shi yasa muka shiga cikin irin wannan matsala. Kuma Allah ya ce muna hannunka mai sanda. A ƙasashenmu na Afirka, Allah ya ce gwada mana ayoyi inda wasu ƙasashe suka dinga hijira, suna gudu, suna baro ƙasashensu, suna zuwa ƙasashenmu don neman arziki. Yanzu ɗauki misalin ƙasar Ghana. Sun shiga irin wannan hali na Najeriya take ciki yanzu. Farashi ya tashi, rayuwa ta yi wahala. Mutanen Ghana a 1980, a 1980s suka dinga kwararowa Najeriya suna neman arziki. Da abubuwa suka lafa, Allah ya dawo masu tattalin arzikinsu. Ya suka nemi ɗan Ghana a Najeriya ba gan shi ba, duk su koma garuruwansu. Hannunka mai sanda na Allah ke mana don mu wa'azantu. Balle ka dawo nan makociyarmu ta kusa-kusa, mutanensu tasowa suke suna ayyukan kwadago a ƙasar nan. Ba mu san ɗan garuwa ba, mutumin zai ɗauko garwa ya ciko da ruwa guda biyu ya ɗora bisa kafaɗunsa, sai daga mutanen ƙasar Nijar. Ba mu san harkar gyartai ba sai daga wajensu. Ƙananan sana'o'i suka yi ta yi saboda halin da suke ciki a ƙasashensu. Ƙarshe sai ga arziki na bayyana a Nijar, aka samu man fetur, al'amuran suka fara gyaruwa. Ɗan Najeriya yana walakanta ɗan Nijar, ce tafi ɗan Nijar, ɗan Nijar ne, sai ga ana dariya ana abin nan. Sai ga yau an waye gari ɗan Najeriya in yana so ya yi karatu ya samu certificate ba yajin aiki, sai ya tsallaka ya shiga Nijeriya ya yi karatu. 'Yan Najeriya da dama yanzu sun je Nijar su yi karatu. Fi duk wannan hannunka mai sanda ne Allah ke mana. Allah tsare mai kare mu kada mu dinga hijira ta neman abinci kamar da muke hijira neman ilimi. To kawai maganin shine bin Allah. Ka dawo wannan ƙasar Chadi, su kuma rashin zaman lafiya, yaƙi da makami, fashi da makami. Ba ka tashi ka yi tafiyar ƙasa ka bi ta Chadi ka sha faɗace-faɗace, yaƙe-yaƙe waɗanda suka sabbaba shigar makamai hannun mutane. Kamar yanzu abin da ke faruwa a Najeriya, makamai suka shiga hannun mutane. To maganar a fito a kafafen watsa labarai, a social media, a kan mimbari ana cewa shugabanni sun jefa ƙasa cikin yunwa, talauci, an cire tallafin man fetur, an yi kaza, an yi kaza, an kasa magance taɓarɓarewar tsaro, ga 'yan ta'adda nan sun fi ƙarfin gwamnati kamar da suke faɗa. A dinga zuga talakawa akan gwamnati, wanda wannan ya haifar da al'umma cikin wani hali wanda ya fi munin taɓarɓarewar tsaro da yunwa da ake ciki. Don duk lokacin da aka zuga talakawa kan gwamnati suka fito, to munin abun garuwan da ake ciki yanzu, Allah kiyaye. Da aka magani Allah ya gaya mana shi, wa bashiru sabiri, ka yi bishara ga masu haƙuri. Don yunwa, talauci, tsoro ba su ɗorewa, ɗan lokaci ne abin zai wuce. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Da haka sauƙi zai zo, aminci zai zo, za a ci a ƙoshi, za a dara, za a shiga cikin walwala. Kawai fa bashiru sabiri, ka yi bishara ga lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Kama abin da muke gani yau, mun ta cikin rana kafin la'asar sai Allah ya haɗa hadari, yanzu ga ruwa. Duk mai azumi ya samu sa'ida yanzu. A nan dai garin mu Gusau, ba mu san sauran garuruwa ba. Mun taya cikin rana, mun yi azahar cikin rana, kafin la'asar sai Allah ya saukar da ruwa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nace masu ku nemi gafara Ubangijinku, ya kasance mai gafara. Yursilis samaa alaikum midrara, zai sauka muku da ruwa daga sama, wani na bin wani. Yursilis samaa alaikum midrara ha wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai dukiya ta zo, sai ya ƙarfafa ku, ya maddada ku, ya ba ku dukiya, ya ba ku 'ya'ya, ya samar da ruwa da magudanan ruwa, ku yi shuka, ku yi rani, ku yi noman rani, ku yi na damuna. To wannan shine kawai magani. Shugabanni ko mu masu addu'a, mu masu fatan alkhairi, mu masu nasiha. Amma fitowa muna gaya ma talakawa gwamnati ce, gwamnati ce, gwamnati ce, wannan bai ƙara komai sai jefa al'umma cikin musiba. Allah ya kare mu. Sannan mu nan, musamman nan garin Gusau, inda ana magana arziki a dai arewacin Najeriya, arewa ta yamma, Gusau tana cikin ƙasashe ko tana cikin garuruwan da Allah azurta da arziki mai yawa. Wannan yanki namu yankin ƙasar noma ne, yankin kasuwanci ne. Da haka duk wanda san tarihin wannan yanki namu ya san yanki ne na arziki. Ke sama ake ma yankin kirari, duk wanda je Gusau ko ka je Gusau ko duk wanda je Gusau abun shi zai gusa, kamar jihalin da muke ciki a yau. Da haka mu sani abin da Allah ya faɗa ɗin nan shi ke faruwa, laifin namu ne. Zalika bi anna Allah, wannan abu da ya faru na azabtar da mutanen Fir'auna da Quraysha da suka yi aiki irin nasu, bi anna Allah, saboda shi Allah, lam yaku, bai taɓa kasancewa ba, mughayyiran ni'matan, mai canza wata ni'ima, an'amaha ala qaumin, wadda ya ta ga wasu mutane. Don ne san Gusau ya san an samu canji. Duk ma wanda san jihar Zamfara a can baya ya san yanzu an samu canji. Duk wanda san Najeriya ya san an samu canji. Duk wanda san ƙasashen Afirka ya san yanzu an samu canji. Duk wanda kalli duniya gaba ɗayanta ya san an samu canji. To wannan canjin Allah bai kasance yana yin shi ga wasu mutane ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai idan su suka canza ma kansu, su suka yi aikin da ya zama sanadiyar samun canjin. Wa anna Allah sami'un alim. Sai Allah ya rufe ayar da wa'annan sifofi guda biyu, ya ce shi mai ji ne, shi lalle Allah mai ji ne ko masani ne. Yana jin maganganunku na shirka da kuke ta yi, yana jin maganganunku na rashin ladabi, yana jin maganganunku na rashin da'a da biyayya. Alimun ko masani ne game da ku, game da ayyukanku. Ba abu da ke ɓoyuwa gare shi. Daga da kun canza sai ya canza maku. Tun da haka Allah yake, bai kuma gushe yana haka ba. Da mutane su zo su gyara, su san abin da ke kawo masu damuwa, abin da ke kawo masu talauci, abin da ke kawo masu taɓarɓarewar tsaro, abin da ke kawo masu tashin farashi, su san haka, su zo su gyara. To sai ba da labarin ɗabi'ar mutanen Fir'auna don ta zama darasi. Ya ce ka da'abi ali Fir'aun, kamar ɗabi'ar mutanen Fir'auna da Fir'auna wallazina min qablihim. Ai Fir'auna, ƙasar Misira ƙasa ce ta ni'ima, duk abin da ka sani na ni'ima akwai shi. Shi yasa Fir'auna yake alfahari, yake cewa ba a ga ƙoramu suna gudana ƙarƙashin shi ba. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Yazo yana izgili da Annabi Musa, yana alfahari, yana cewa ma ƙoramu suna gudana da umarnin shi.
Ya zo ya ce ana rabbukumul a'la, ya zo ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Domin ɗan adam ɗabi'arsa, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. To da Fir'auna ya ga ya wadata, ƙasar shi ta wadata, sai dinga ɗagawa. Shikenan sai canji ya zo, sai Allah ya jarabi Fir'auna da mutanensa da ayoyi guda 9, musiba bayan musiba, har suka koka, suka zo suna ce ma Annabi Musa, roƙan mana Ubangijinka, in ya yaye mana wannan musiba za mu bi ka, za mu yi imani da kai, za mu saki bani Isra'ila. Dubi kuma halin ƙasar Misira a wannan zamani, lokacin Hosni Mubarak, mutanen Misira suna cikin walwala, suna cikin arziki, suna cikin kwanciyar hankali. Kawai sai suka fito suna zanga-zanga, suna neman canji. Wai ya za a bar shugaban ƙasa ya yi shekara 30 yana mulki? Suka yi suna cewa canji canji, sai mun canza, sai mun canza. Suka canza, Allah canza musu. Yanzu wajen ƙazanta, wajen talauci, ƙasar Misira tana cikin wanda ke buga misali da su. To ba wai canjin shugabanni ko neman canza su ba shi ke canza lamarin al'umma ko ƙasa ko kusa. Ku kowa ma Allah kawai. To da haka Imamu Sa'adi, Imam Al-Qurtubi, Imamu Muhammad Al-Amin Shingiti ya ce wannan aya da muka ji, ayoyin Ƙur'ani da dama sun fayyace ta don mutane su gane cewa musibinsu, jarabobinsu, abubuwan da ke samuwarsu, canjin da suke samu, su fa ne sanadiyya. Ya kawo wannan ayoyi guda uku ƙarƙashin wannan aya da muka ji. Ya kawo inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya kawo ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ya kawo ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Qala Ibn Kathir rahimahullah, yukhbiru ta'ala an tamami adlihi. Kuma a nan Ibn Kathir sai ya ce wannan aya da muka ji, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yace Allah yana ba da labari ne cikin wannan aya akan cikar ni'imarsa, akan cikar adalcinsa. Allah bai zaluntar bayi, yana mu'amalantar bayinsa da adalci, wa qistihi fi hukmihi, da adalcinsa a cikin hukuncinsa. Bi anna Allah la yughayyiru ni'matan an'amaha ala ahadin, da cewa Allah bai canza ni'ima wadda ya ga wani mutum, ko da mutum ɗaya ne kaga ya samu kariya arziki, ko ƙasa ta samu kariya arziki, to wannan abin ba zai kasance ba illa bi sababi dhanbin irtakabahu, sai dan zunubin da wannan mutum ya yi. In mutum guda ne kaga ya kare, to zunubi ne. Duk da wani lokaci jarabawa ta kan zo ko da ba zunubi, da akwai ibtila, akwai jaza, akwai jarabawa. Mutum mutumin kirki, mai da'a, mai biyayya ga Allah da manzon Allah, mai aiki da karantarwar musulunci, adili, mutumin kirki, bai zalunta, bai zalunci, bai zaluntar kowa, amma sai Allah ya jaraba shi da nufin daga darajar shi. To akwai wannan. Akwai kuma wanda yake shi kuma sakamako ne na zunubi, wanda shi ya fi yawa. To duk lokacin da ga an samu karaya, an samu tashin farashi, an samu tsoro, to wannan abin ya faru ne sanadiyar zunubin da mutum ya yi. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ma mutane abin da suke ciki na ni'ima da walwala har sai su sun canza da kansu. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. In kuma Allah ya nufin mutane da wani mummunan abu, ba mai iya mai da wannan mummunan.
Ya hana ya faru gare su. Kuma su ba su da wani koma bayan Allah wanda zai zama majibincinsu, ya jibince su, ya so su, ya hana faruwa abin da ya faru ko ya ɗauke abin da ya faru. Ba wanda zai yi masu haka. Wa qawlu, cewar kuma Allah, ka dabi ali fir'aun, ai ka sun'ihi. Sai Allah ba da misali, ya ce kamar irin aikin fir'auna. Ai fir'auna da mutanensa suna cikin daula, sun ci daula, sun samu wadata, sun samu kwanciyar hankali, sun samu arziki. Ka san'ati ali fir'aun wa amsalihim hina kadzabu bi ayatihi, kamar aikin fir'auna da mutanensa da wanda suke gabaninsa da suka karyatar da ayoyin Allah, ahlakahum bi sababi dhunubihim, sai Allah ya halaka su sanadiyar zunubinsu. Wa salabahum tilka ni'am, ku ji wannan da kyau, wa salabahum tilka ni'am allati asdaha ilaihim, sai Allah ya zare masu, ya zare masu wa'annan ni'imomi wa'anda ya sassaukan masu. Suna cikin ni'ima, fi jannatin wa na'im. Ya kuma ce maqamin amin, ga gidaje da manya, benaye, ga gonaki, ga lambuna, ga wuraren zama masu kyau. Suka ji daɗi, suka miƙe kafa. Ƙarshe da ayoyin Allah suka zo, manzon Allah ya zo, Annabi Musa, sai suka karyatar da shi. Sai Allah ya cire wa'annan ni'imomin. Ga su, ku ji su da kyau, wanda mu ma a Najeriya mun taɓa zama a cikinsu, muna kuma roƙon Allah ya sake dawowa da su. Ya ce min jannatin, ka ce ɗaya, gonaki da lambuna ga sunan ko'ina, ‘ya'yan itace kala-kala masu ɗanɗano daban-daban, wa uyun, sannan da marmaro da idanun ruwa, ko'ina ruwa ne. Mun yi lokacin da sai dai mun buɗe mamu ko mu ibi ruwa da daddare ko da rana. Muna yara mun san lokacin da ba a ɗauke ruwa, ba a ɗauke honho, sai jefi jefi. A zo gidajen mu a yi layi ana iban ruwa ko ina, ga honhuna nan, honho bai ɗaukewa. Mun san lokacin da kahin honho ya wadata akwai shiyoyi, honhon wane, honhon wane, honhon wane a nan cikin garin Gusau ƙwarai. Wa zuru'in, sannan da gonaki bayan lambu sito sito. A da Gusau ka zo ga Dala yadda ake tsira buhunan auduga a nan garin Gusau, nan kusa da Rabi'a da nan Holo. Mun yi lokacin da muke da kamfunan gurza auduga a nan Gusau, suna ɗauke da ma'aikatu da yawa, ga suto-suto na aji gero, dawa, masara da sauransu. Wa makamin karim, ga wuraren zama manya na sarauta. Kai gidan mutum siti room shi kamar sarki. Wa ni'matin kanu fiha fakihin, da kuma ni'ima da suke da walwala a cikinta. Amma ƙarshe me ya faru? Da suka kafirce ma Allah, duk wannan sai ya gushe, akai kamar ba taɓa zama cikin ni'ima ba. Wa ma zalamahum Allah fi zalika, Allah bai zalunce su ba a cikin wannan, Allah bai zalunce su ba. Bal kanu hum zalimun, su ne suka yi zalunci. Daga al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Zamfara, mu yi fata alkhairi ga shugabanninmu, mu yi masu addu'a, mu yi da'a, mu yi biyayya, mu yi nasiha, sannan mu yi istighfari, mu nemi Allah ya yafe mana. Shine kawai mafita. Amma duk abin za mu faɗa, duk abin da za mu yi akasin wannan, ba zai kai mu tudun mun tsira ba. Ga shi dai Allah na faɗa bai canza ni'imarsa sai mutane sun canza. Ya Allah, ka taimake mu mu canza, ka yafe mana, ka kawo mana kwanciyar hankali, ka kawo mana ni'ima, ka ba mu arziki, ka yafe mana abin da muka yi. Sannan Allah ya ce:
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين آمنوا منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة
Inna sharrar dawabi inda Allah, mafi sharrin waɗanda suke taka gadon ƙasa ko bayan ƙasa a wajen Allah, alladhina kafaru, su ne kafirai. Wato mafi sharrin masu tafiya a bayan ƙasa su ne kafirai. Allazina kafaru su ne wanda suka kafirta, fahum la yu'minun, su kuma ba su imani. To duk kafirin da yake imani, babu mafi sharrin mutum mai tafiya akan doron ƙasa irin shi. Daka mafi sharrin masu tafiya a doron ƙasa su ne wanda suka kafirta ba su kuma imani da Allah. Allazina ahadta minhum, su ne wanda kai alƙawali daga gare su na samun zaman lafiya da suka alƙawali. Thumma yanquduna ahadahum, sannan su koma suna warware alƙawalinsu fi kulli marratin, a kowane lokaci. Duk shuɗin da ka yi alƙawari da su sai sun warware shi. Wahum la yattaquna, su ba su jin tsoron Allah, ba su jin tsoron warware alƙawali. To don haka fa imma tathqafannahum fil harbi, idan Allah ya baka nasara a kan su cikin yaƙi, ka kakkama su, ka kakkashe su, ko ka kakkama su a matsayin ribatattun yaƙi, fasharrid bihim man khalfahum, to yi masu abun da zai zama jan kunne ga waɗanda suke bayansu, la'allahum yadhakkaru, domin waɗanda ke bayansu su tuna abin da danginsu, ‘yan uwansu suka yi na yaƙarka da warware alƙawarin da ka ɗauka tsakaninka da su, su ji labarin ga abin da ka yi ma dangin, su ma su shiga taitayinsu, su tuna abin da aka yi ma ‘yan uwansu, su guje ma yin abin da ‘yan uwansu suka yi don abin da aka yi masu. Wannan aya, game da malaman tafsiri suka ce ta sauka ne game da Bani Quraiza, Yahudawan nan wanda suka zauna a Madina domin dakon zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wannan aya ta sauka a kansu, wanda cikinsu akwai Ka'ab al-Ashraf, Ka'ab al-Ashraf da mutanen shi. In ka dubi tarihi, Yahudawan da suke zaune Madina ba 'yan ƙasa ba ne, sun zo ne domin dakon zuwa manzon ƙarshe, saboda malamansu sun karanta masu, sun ji cewa manzon ƙarshe duk inda aka yi shi to zai dawo garin Madina ne. An siffanta garin, sarkinsu yana ran gadi, ya biyo ta Madina, sai ji malaman suna cewa nan ne, nan ne, nan ne. Ya ce nan ne? Me ma nan ne? Suka ce nan ne manzon ƙarshe zai hijira. Sai suka neme shi ya basu su zauna su yi dakon zuwan shi. To kun ji takaitaccen tarihin zaman Yahudawa a Madina: Bani Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Wa'annan su ne ƙabilu uku na Yahudawa mazauna Madina, kuma suka ci gaba da zama, suna barin zuriya, wasu na tafiya, wasu na maiwa, har Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka san shi kamar da Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Masu arziki cikin su suka bi shi, kamar Abdullahi bin Salam, wasu su kuma suka kibir shi. Allah ya ta magana kansu kan kangarar uwayensu a cikin suratul Baqara kamar da muka ji. To duk Yahudawan nan, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, da Annabi ya zo ya zauna da su, musamman su Banu Quraiza nan, akan cewa a zauna lafiya kuma zaman alkawali, a taimaki juna.
In har sun ƙi da su yi imani. To amma duk da haka, da yake ba Yahude bai da alkawali, bai da amana, suka dinga cin amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan yaƙin da aka yi, yaƙin Ahzab, suka taimaka ma makiya, aka zo aka mamaye Madina. Allah ya taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya watse taron Ahzab. Annabi zo ya yaƙe su. Ana gama yaƙin Ahzab, annabi ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Aka je aka mamaye birninsu, aka mamaye, aka kewaye ganuwarsu, badalar garinsu aka kewaye ta. To shine Allah ya maganar kafiri dama mugun mutum ne, jiya da yau. Ba ma mai tafiya bayan ƙasa mafi sharrin mutum irin kafiri. Shine Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allah, mafi sharrin masu taka ƙasa a wajen Allah, alladhina kafaru, su ne wanda suka kafirta, su ne mafi sharrin masu yawo a bayan ƙasa. Fahum la yu'minuna, wanda ba su imani. Dan kafirai iri biyu ne, akwai wanda suna dawo su musulunta su yi imani, akwai wanda sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minu. To irin waɗannan su ne Allah ke cewa su ne mafi sharrin masu taka bayan ƙasa. Sannan ya faɗi ɗabi'a su mara kyau bayan wannan, ya ce alladhina ahadta minhum, su ne wanda kai alƙawali daga wajensu, su ne Banu Quraiza. Thumma yanquduna ahadahum, sannan su dinga warware alƙawalinsu fi kulli marrati, a kowane lokaci. Duk lokacin da wani abu ya faru aka yi alƙawali sai sun warware. Ba su da gaskiya, ba su da amana. Ba su aka yi yaƙin da su ba, amma su ma makiyan ne, kafiran ne. To su wa'annan da ka kama ribatattun yaƙi, yi masu abin da labari.